Kwana, nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana, nisan
Zan kira shi ne?
Oh yes, kira shi.
Nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana.
Sa, nan ban fa ciwo baya shiga. Da na sani tun kafin na buga ma na san ba za a same shi ba. Ba ya riƙe waya.
Ba waya a hannunsa.
A.
Kuma yake aikin police?
Sa, Cinwe fa yanzu zai siya waya. Gobe da safe zai siyar. Shi da ya je faɗa a kwata babu na barasa sai je siyar. Ka san nan barasa. A Cinwe.
He's very stupid.
Very, very stupid.
Mu je gidan.
Wallahi, very, very stupid. Very, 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 very stupid.
Kwantar da hankali. Ko a ina suke, na tabbata insha Allah za su.
Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Ni yanzu ba ma jakan ne ya dame ni ba. Ka duba fa ka gani, an kusa a tashi kuma har yanzu ba su zo ba. Ina suka je?
To jama'a, yanzu lokaci yayi da za a ci abinci, a sha, a ci shinkafa kaza wa lemo. Sannan kuma za mu ba da dama 'yan uwa da abokan arziki su hawo sama domin su ɗauki hoto da ango da amarya, saboda wannan biki na tarihi ne.
Ni fa gaskiya wannan abin ya ishe ni. Duka wayoyinsu ba sa samuwa. Sannan shi Ahmad din na tambaye shi ya ce wai bai san motar da ya saka su ba. Sannan namban motar ma bai riƙe ba. A'a.
Ni fa wannan abin ina ganin shi kamar wasa. Amma yanzu yana so ya zama wani abu daban. A ce daga Jamila har Ramla har Nusaiba a ce an rasa motar da suka shiga kuma duk wayoyinsu sun ki shiga. Kai, ni fa gaskiya wannan abin da alamar tambaya. Gwamma tun wuri mu tashi mu je mu san halin da ake ciki.
Wata farar mota ce, ka san me motar?
To kai yanzu haka kawai ka zuba yaran mutane baka yi bincike ba?
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne. Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan. Ka isa ka tantance yanzu wannan motar waye, wannan motar waye, wannan motar waye a nan wajen?
Calm down da Allah, ba magana tashin hankali ba ce. A biki ya zaka gane ƙawayen amarya suna zuwa da mota, ƙawayen abokan ango suna zuwa da mota, mutane na gari ma suna zuwa da mota. Ta yaya zaka gane motar da ta shiga? Kowa ma zai iya shiga motar kowa, wannan ba wani abin tashin hankali ba ne ba. Amma dai kawai abu.
Hello? Tsaya mana malam, ina jin ba ka bar wannan maganar da Allah. Tambaya nake so na yi ma, ka tsaya ka saurare ni.
Musa.
Where's your cell phone?
I have been calling you since.
Me ya samu wayarka?
Wallahi sawayar ce ta ɗan ci sikarin kuma na kai ta gyara, to dai gaba ɗaya darkness nake gani babu aski. Sorry sir.
Ina Jamila, ta dawo gida?
A sama dan bata dawo kuma na ci mata sanar da kai rashin dawar tata.
Are you serious?
Yes sir.
Bata dawo gida ba?
Sa bata dawo ba. Na ci ya waya.
Okay, muje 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 muje.
Ce fastan mata bata dawo ba, ɗan taurin kai can nan mata. Kai ni da mata ta ce ta danna da gargaje ta. Shi ma zuwa na Allah farai sai wahalar da shi take.
Kina ji? Na je gida ban same ta ba. Shi yasa na kirawo ki ki gaya min inda take in kin sani. Idan kuma baki sani ba, shikenan. What? A ina ne wajen? Ok, na gode.
Lafiya oga, an gano da take ne?
An samu inda take. Ta je dina ne. Dina wai bikin kanwar kawarta. Ita kawar tana gida, ita kuma tana wajen dina.
Ina kuma? Kai, mata sai a hankali. Mata sai yanzu gurin dinan zamu je?
Yes.
Okay sir. Sir, ina ne location din?
Marhaba Event Center.
Okay sir.
Ƙara wuta.
Na shiga uku. Wai ina sani sai ba suka je ne har yanzu ba su dawo ba.
Kwantar da hankali. Ai na sa mutane a bincika cikin garin lungu, sannan kuma na sa a yi report a police station saboda a sanar road block insha Allah za a ba su. Na su tun da yanzu yanayin gurin ya hargitse, ya kamata mu tafi gida. Kuma su duk halin da ke cikin wani za a samu.
Haba, har yanzu sun Ramla ba su zo bikin nan ba. Kuma da sai ba tana cikin mota. Ƙarshe ma Anti Jamila tana tare da su. Sannan ka ce mu tafi gida. Na ji labari yanzu an kai mu Umma labari sai kuka take ta yi.
A to ko in dai haka ne akwai matsala babba ba kuwa.
Wace irin matsala ce da tafi abin da ke faruwa a nan?
A ciki na ne juyawa ke yanzu haka. Ba za ki gane ba.
Haba, me haka? Na san haka za ta kasance ne, kowa ya san a gaba wannan ce mun kaza, wannan ce mun a wani mota suka ce a wani mota. Na tabbata duk inda suke za su ƙara sunan wajen. Tashin hankali na dai kawai ina suka.
Oh my God, wannan ai mijin Anti Jamila ne.
Kwarai da aniya, Assistant Commissioner Faruk Dan Baba ba?
Kai, ina ango yake a cikin ku?
Ba ango ne damuwata ba. Ina matata take?
Yallaɓai, yanzu haka maganarsu ake. Tun da motansu ya taso daga gidan biki, har yanzu ba su iso ba, da ita Ramla ƙauna amarya da Nusaiba.
Motar wa ta shiga, ina kuma mai motar?
Ana tambayar ku motar wa ta shiga, wa mai motar yana ina?
Sa, ga wanda ya sa su a cikin motar nan, saboda haka ka gaya mai wace mota ne ka saka su.
Kwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, wallahi ni kaina ko ido biyu da ban yi da direban da suka shiga motarsa, wallahi ban gan shi ba.
Kai! You are very stupid! Za ka sa su a cikin mota, baka san direba ba, baka san wa mai mota ba.
Ina so ku bani haɗin kai. Ba wanda zai bar nan gurin, kowa ya koma cikin hall. Muna nan tare da ku har sai matata ta bayyana tukunna.
Ko ba ku ji ba, go inside the hall.
Ni ma ai kanwata ta bata haka kuna sai a ce wannan mu shiga ciki.
You are all inconclusive in babu Anti Jamila.
Kana ina? To, ka ɗauko patrol team, ka sami 'yan sanda kamar guda 10, ku zo ku same ni a Marhaba Event Center. 'Yan sandan ka tabbatar cewa they are fully armed, kuma tear gas ya fi yawa a cikin motar.
A ranka daɗe, ina da magana. Wallahi ni ba na cikin kwamitin motoci. Ni ɓangaren da huwa nake, tsire ne aiki na, kalli bille na ranka daɗe. Wallahi ba na ciki.
Ko shi kake yi, no more rantsuwa, wallahi you are all inconclusive in Anti Jamila ta fito ba. Tsire? Ko shi kake yi.
Inna lillahi wa inna
Da me za mu ji?
Ina so ku bani haɗin kai.
Mun baka.
Kada wanda ya yi yunƙurin guduwa daga nan gurin. Idan ko mutum ɗaya ya sake ya yi, to ya tabbatar cewar zai koma gida da fasasshiyar kafa. Kun ji ni? Za mu zauna tare da ku har wani lokaci, har kuma sai matata ta bayyana. Ku shiga ciki.
Go inside!
Good boy. Shi yasa nake son aiki da Hisham. Har ya zo, kuma na san tare yake da 'yan sandan da ke kewaye da nan unguwar. Get it.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Insha Allah.
Ango in sun shirya, bismillah, su muke jira, daga nan duk sai mu sallami sauran jama'a. Kuma ba rakiya. To, me ya kawo kuma 'yan sanda gurin biki? Inna lillahi wa inna. Ango, ko ka san su ne?
Ina ga patrol suka fito ko?
Patrol kuma gurin biki?
Amma me Ahmad yake yi tare da su? Wancan ba mijin Anti Jamila ba ne? Inna lillahi. Shikenan ta tabbata su Ramla sun ɓata.
Gurin biki kuma 'yan sanda, me zai ka su? Inna lillahi.
Kai, Kofur. Wannan is inconclusive. Rike mana shi daga can. Saboda shi ne suspect number one.
Kai sergeant, sa a tsaya tare da su a nan gurin.
Allah bai ni ba za a
Kai! Very stupid! Yes, yana magana kana magana. You are inconclusive.
Mace. Kai ba mu wannan.
You are very stupid! You are inconclusive. Suke yana magana kana abun nan.
Ina son duk wanda yake gurin nan ya nutsu, ya ba mu aron hankalinsa. Ku daga ganin mu kun san cewar wani abu ne muhimmi ya kawo mu. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ƙin ba mu haɗin kai a gurin nan, ya sani akwai runduna ta 'yan sanda a waje kuma da makaminsu da bindigoginsu a hannu.